Bismillahirrahmanirrahim. Duniya ta Amna, kashi na 46. Sai wurin magariba suka je gaida baban Brown saboda yana fushi da Brown. Abba da ƙyar ya amsa gaisuwar su, ya ce bana buƙatar girmamawar ku tunda baku ji kunyar haɗa neman aure da ni ba. Da girma na kuke gani da bai kamata idan kuka ji na je gun wata ba ku je. Sai da kuka gama ci min mutunci lokacin da kuka kwance min zani a kasuwa, yanzu ku ce za ku dawo ku ɗaura min. Me za ku gaya min? Abba ya kalli Jibson ya ga inda Jibson yayi kyau, ya ƙara ƙiba, yayi wani fresh. Haushi ya kama Abba, ya ce a ransa, da yanzu ni ne na canja haka, amma jifa fata ta koyaushe cikin shan ruwan gishiri da siga nake saboda 'yar fata ta ta rage yaushi. A fili ya ce ku tashi ku bar min gida, bana fushi da ku tunda kun riga da kun gama da ni, ku je Allah ba da zaman lafiya. Wani girmama ni kuma bana buƙata, ku riƙe abinku. Tawaga ya ce Abba sai da sa albarkar ku za mu ci gaba da rayuwa. Da masifa ya ce da kun san da haka kuka je inda nake zuwa baƙin kini babbe, kai ma ai na je wajen taka neman aure tun a mota na hango ku a can kun tare ko ina kun kankame. Na juya salin alin ba tare da kun ganni ba. Ku je ku ƙarata 'yan iskan yara. Suna ta ɓoye dariyar suka ajiye masa kuɗi, ya ce an gode, ku je Allah ba da zaman lafiya. Tattabaru sarakan aure, ko shaiɗan ya ganku haka sai kun firgita shi. Dariya suka yi suka shiga motocin su har biyu suka tafi. Nafisat kuwa da yamma ta je har wajen 'yar China, a can ya iske su Amna da Hafsat suna hira. Tana shiga ta antaya wa 'yar China ashar. Dariya 'yar China ta yi, Amna ta ce lafiya? Nafisat ta ce wallahi in faɗa muku yarinyar nan ta bani magani wai na daina jin zafi. Na sha ashe maganin sha'awa ta bani. Hafsat ta ce yaya kika ƙare? Ke dai bari. 'Yar China tana dariya ta ce tsakani da Allah kin ji daɗinsa ko baki ji ba? Nafisa ta ce zuwa ne ki ƙara min ma zan na sha kaɗan kaɗan bayan da kika bani overdose ba. Amna tana ji ta ce ai ni irin sa nake nema, yana ina ku san min. 'Yar China ta ɗauko wani galan guda na haɗin zumar da ta musamman. Amna an ji harka ta ruɗe, a ina ake haɗawa na ba da kuɗi na? 'Yar China ta ce yayi Salamatu ce, ku kawo kuɗi a haɗo muku 10,000 10,000. Amna da sauri ta ce ki karɓo mana account ɗinta. Har wasu kalar ma a yo mana. Maikin ko nawa ne na san zai bani. Hafsat ta miƙe sam ta ɗauko cup a kicin. Ku bani dama bash ba haƙuri ne da shi ba, ni ma baya ɗaga min ƙafa, ku bani na sha. Suna haka sai ga Samira da Humaira sun zo. Ai Samira maiya ta ce kan bala'i na shanye tawa irin wannan dama ina ta nema ki bani na kurɓa. Humaira ta ce menene bayan Allah? Amna ta ce kayan harka ne wanda ke sa mai gida hawaye. 'Yar China har da shewa ta ce to ai shikenan. Humaira tana dariya ta ce gazal tozali ba yarinya zauna mu ba ruwan mu shi ake gwaguɗa mana kullum. Kin zauna can wata ƙatuwar tana wajen tana siyan gishirin mata tana yafawa ciki, ke a barki a nan. To mazan yanzu sai addu'a. Siyama tun da aka kai ta Hashim bai wani bari sai ta so shi ba ko wani abu bai jira ya karɓe haƙƙinsa kullum. Siyama ba yanda ta iya, gashi yana kyautata masa sai abin da take so, bata da bakin yi masa musu akan komai. Jin daɗi ba wanda baya bata saboda duk samunsa gida yake kawo wa mutum ne mai zuciya. Da ka samu mai kuɗi da mota mara zuciyar kyautata wa iyali gwara ɗan dako mai zuciya. Ga aiki tuni Ahmad ya ɗauke shi, bashi da matsala shi kam. Ita kanta Siyama sai ya fara burge ta. Waya ta kira Amna suna waya. Amna ta ce ya mai gidan, fatan ba shi da wahala, dan Allah kar ki amfani da ƙiyayya ki cutar da shi. Dariya Siyama ta yi ta cewa ai in faɗa miki ni wallahi ya fara burge ni, ni yanzu masifar burge ni yake yi. In faɗa miki ga tsafta ga iya ɗaukan wanka, ke in faɗa miki ga iya laf har mamaki nake. Siyama ta ce Faisal ɗin banza, ni sai yanzu na gama ashe ya fi Faisal kyau da komai. Wallahi kawai kuɗi Faisal ya fi shi, kuma insha Allah shi ma kwanan nan za mu faso gari tunda ya fara aiki da Aman. Baki gani ba sai abin da nake so abinci, yanda mai kuɗi yake cin mai kyau haka ni ma komai available. Sunan sa ma mai daɗi Hashim, dan Allah yaushe zaki haɗa shi da sunan Faisal? Wai Faisal abu ba daɗi haka kalar ƙarya feso karya shine Faisal. Amna ta ce iye ɗan adam kenan kayan Allah kawai Hashim ya tafi da ke. Siyama ta ce ni yanzu ma na gano ba burge ni yake yi ba, son sa nake yi. Lokacin da suke wayar Hashim ya shigo da.
Ɗanyun kajinsa a leda za a zuba farfesu. Farin ciki ya kama shi, ya ji da kunnensa tana son sa, shi kam ya gama dacewa. Tun Siyama tana jaririya yake ƙaunarta, ba irin wulaƙancin da bai sha ba a wajenta saboda bai da kuɗi, amma gashi yanzu cikin sauƙi. Godiya yayi wa Allah dan murna ji yake kamar ya tashi sama. Saboda murna fita ya sake siyo kifi da wasu tarin abin maƙulashe. Siyama yau ta ga tattali da soyayya wajen Hashim, sai ta kuma jin sabon son sa. Lokaci na ja cike da kwanciyar hankali da ƙaunar juna. Cikin Amna ya shiga wata 5 har ya fito ana gani bata wani laulayi mai wahala. A satin kuma Umaira ta fara zazzaɓi da amai ya ƙi ƙarewa. Ana zuwa asibiti aka ce ciki ne da ita har na wata 2. Buran har da rawa a falo a gaban su tawaga ya fara break dance suna ta dariya. Lokacin kuma Nafisa canjin da ta ji a jikinta tana zuwa hospital wurin aikinta ta ce a mata test, sai gashi tana da ciki na wata 1. Sai result ta kawo wa Mashkur. Yar China tana ji ta ce Allah ya tsare, wataƙil mu ma muna hanya, ba dan Allah ya sa last month na yi period ba da ni ma asibiti zan tafi a gwada ni, na ga abin kamar gasa ne, ai mu ma ana mana aikin ba fin mu rakashewa aka yi ba, sai dai a nuna mana shekaru. Hafsat ta fi kowa son ta samu ciki, tana son yara a rayuwarta, amma ita ma shiru ta ce to muna jiran tsammani. Samira kuwa da Gibson dama suka su ko a jikinsu idan sun samu suna maraba. Kwanci tashi sai da cikin Amna ya shiga wata 6 sannan Samira ta samu cikinta. Gibson har da yanga zai yi da shi ma. Hafsat ma ta samu ciki. Yar China ta damu kanta bata san tana da cikin ba ma, garin jarabar wasanninta ta tafi fat ɗin Amna ta hau lilo tana shillo a kai. Daga lokacin mara ta tsaure ta shiga ƙwala ihu ba ji ba gani. Amna ta fito, Allah ya sa sun iya mota, mazajen su sun koya musu. Yar China ce kawai tawaga ya ƙi koya mata saboda wasan tsiyarta kar ta kashe kanta da mota, shi yasa duk inda za ta je shi ke kai ta ko driver. Amna ce ta fito ta hango yar China a ƙasa tana zube jini malala fitowa ta ƙasanta. A gigice ta kira Nafisa suka saka ta a mota sai asibiti. Suna kai ta aka kira tawaga suka sanar musu suna ofis ma. Tawaga ya gigice ce me ya same ta? Amna ta ce ka kwantar da hankalinka, bari ta yi. Ya ce ni ba barin ba, ya lafiyarta? Tana nan ma an canja mana ɗakin hutu har mun gyara ta, bacci ma take yi. Kasa tuƙa motar yayi sai Gibson ne ya ɗauko shi suka wuce asibitin. Basu daɗe da shiga ba yar China ta farka da kuka, sai ihu kuka take, an zaci ma wani ciwo take ji. An yo kanta ana tambayar ta lafiya. Yar China ta sake rushewa da kuka tana shafa cikinta, ta kalli tawaga wanda ya riƙe ɗaya hannunta ta ce an ce wai bari na yi, to menene tun da lafiya kike, ai yaron ya je za mu samu wani. Yar China ta sake rushewa da kuka, wallahi ba zan yarda ba sai an bi min haƙƙina, sakakin likitocin asibitin nan ne su ne suka jawo ciki na ya zube, waye ce ki hau lilo da shegen wasan ki, cewar Iyalle da ta shigo yanzu hankali a tashe. Yar China ta ce sai an biya ni ciki na ba zan yafe ba, duk wahalar da muka sha ai ban san ina da ciki ba, da a ce na sani yaushe zan hau lilo. Wata likita ta ce dalla malama rufe mana baki, kin cika mana asibiti da kuka, mijinki gashi nan zaki sake samun wani. Bed ɗin yar China ta doka da ƙarfi tana burburwa ta nuna likita da yatsa, uwarki ce za ta mun shegiya tsinanniya, duk ba ku ne kuka jawo ba, da kun yi aikin ku da kyau cikin zai zube ne, shegu yan practical duk irin ku ake zubawa kuna kashe yaran mutane. Tawaga ta kalla ta ce sai an biya ni diyyar ɗana da aka kashe min a asibitin nan. Iyalle da ƙarfi ta ce diyya? Yar China ta ce eh. Likita ta yi dariya ta ce to madan ki gama za mu zo mu yi miki wankin ciki. Yar China ta saki sabon kuka tana za a zura ƙarafa a cikina, so suke su ƙarasa min mahaifata. Yahudawa ne, America ce ta ɗauki nauyinsu saboda a rage yawan mu a duniya. Yahudawa ne suka biya su ta ƙarƙashin ƙasa. Duk wanda ya ji haukar 'yar China sai ya yi dariya. 'Yar China ta ce ko America ce ta ba su kwangila ko ƙasar Denmark, matsiyata su ne ba sa ƙaunar musulunci, ƙasar Denmark su ne ma. Barin ta yi dan aka bawa tawaga a kwali. 'Yar China ta ce ku buɗe min na ga gudan jini na, tana kuka sosai. Iyalle ta karɓa ta buɗe mata. 'Yar China ta bangale baki tana murmushi, yaron da ko halitta ba a fara masa ba amma take zuba uban murmushi. Ta ce Allah sarki, za mu haɗu da kai a makarantar Annabi Ibrahim. Aka ƙyalƙyale da dariya. 'Yar China ko kula su bata yi ba dan da kusan ma jini ne shi take kallo. Ta ce ga jini na can na gane shi, ga ɓangaren tawaga na can suka haɗu a buroda. Da tuni sunanka Ahmad sunan babana za a mayar, idan mace ce kuma Salma sunan babata. Amma ina, Iyalle ce za ta rufe kwalin. 'Yar China ta ɗage sai ta sake ganin ɗanta aka buɗe mata karo na biyu. Ta ce babanka ya sha wahala kaji, amma mun yafe maka, sai mun zo, ka jira mu a madakata. Kaji, Allah ya yi maka albarka, sai wata rana.
Amma ka yi haƙuri, za ka daɗe baka ga mun zo Darussalama ba, saboda insha Allah ba za mu mutu da wuri ba, sai mun haifo ƙannenka su ma sun haihu, 'ya'yan ƙannenka sun haihu, sannan ka gan mu. Ka yi gaggawa ɗana. Da a ce ka zauna ai da ka ga. 'Yar China ta ƙarasa da kuka ta ce first night ɗinmu nake tunawa. Iyalle ke baki san turancin ba. First night Iyalle kenan. Allah sai na suma. 'Yar China ta yi lu akan bed wai ta suma. Dariya aka dinga yi har tawagan nata. Haka ya tafi da ta yi. 'Yar China tana cewa kar ku cike masa ido da ƙasar kabari. Kai Gibson, wallahi kar ka sake ka taɓa min ɗa baka yi addu'a ba, na san halinka. Baki Iyalle ta make mata. Ai kuwa 'yar China ta sha wahala da aka mata wankin ciki. Duk bakinta sai da ta daina magana. Tawaga hankalinsa ya tashi, ya san duk abin da ya hana 'yar China sa magana ba ƙarami ba ne. Sai kuka kawai take yi. Da ƙyar ta ce dan Allah ka bar ni Iyalle ta tafi da ni wajenta na yi ko sati 2 ne dan Allah. Tawaga har da wani ƙwalla ya ce na yarda my love, zan ci gaba da zama a Kauro kafin ki dawo. 'Yar China da Slow ta ce ai a ɗakin Iyallen ma sai ka kwana wata rana. Iyalle ta ce in ji ubanwa, wallahi ba ku isa ba sai na fasa tafiya da ke. Tawaga ya ce wasa fa take miki. Amna ta ce da an bar ta ma sai mu kula da ita. 'Yar China tana jin jiki ta ce me kuka sani na haihuwa? Kuna yara me za ku iya gyara tsohon hannu? Iyalle ta ce ni zan gyara abata. Washe gari 'yar China ta ji sauƙi aka sallame su. Tawaga ya haɗo mata kaya ya sauke su a gidan Iyalle. Gidan ƙanin Iyalle kenan a ɗakin Iyalle. Ta yi tunanin za ta iya zama ba tare da ta damu ba, amma ganin tawaga ya tafi duk sai ta ji ba daɗi. Dan ma Allah ya sa gidan ƙanin Iyalle da ɗan kyau, ko ina ya sha siminti, banɗakin iya har da tiles a toilet ɗin kalan na zamani, shi ma toilet ɗin matarsa haka yake. Ruwan zafi Iyalle ta tafasa cikin 'yar China ya ɗori ruwa, ganin ruwa mai yawan masifa gashi na zafi ya tafasa. Iyalle ta tasa 'yar China a gaba sai da ta mata wanka da tawul ta gasa ta sosai, ta sha azaba sosai har da kuka. Allah ya sa tawaga ya kawo nama iri-iri da kayan ƙarin jini ga magunguna, fruits ba nema ba, maltina da su madara available. Sha kawai take yi tana ci ba ruwanta. Ko kwana 3 bata yi ba ta wani murmure har ƙiba ta yi da kyau. Iyalle tuwon shinkafa miyar alayyahu ta sha man shanu da kifi ta girka wa 'yar China da kanta. Lokacin 'yar China tana wanka tawaga ya shigo da ledoji. Iyalle tana mata tsiya baya gajiya ya zauna akan gadon Iyalle. Iyalle ta ce ga abincin ta nan a flag, bari na leƙa gidan gaisuwa. A dawo lafiya ya ce ta tafi. Mintuna kaɗan 'yar China ta fito ɗaure da guntun tawul ga ƙarami kuma tana goge jikinta. Tawaga ya bi ta da kallo. Ta masa kyau sosai, ta yi wani ƙiba da haske. A gefensa ta zauna tare da kwantar da kanta a kafaɗarsa ta ce sannu da zuwa my heart. Murmushi ya saki ya ce dole ki ce haka ai tunda kin gudo kin bar ni. Dariya ta yi ta ce ai zan dawo kamar yau ne. Abincin ta ya nuna mata, Iyalle ta ce ki cinye. Murmushi ta yi tare da miƙewa ta shafa lotion ɗinta mai shirgin ƙamshi, ta ɗauko wata 'yar baƙar vest mai kyau ta sa skirt ɗin atamfa ta sa komai ta shirya. Suna shan fruits Iyalle ta dawo bata gane komai ba sai da tawaga ya miƙe zai tafi ta ga jikin farar shaddarsa duk jan baki da powder, ga lips ɗinsa yayi red shi ma saboda jan bakin 'yar China da ya sha. Fuskewa Iyalle ta yi sai da 'yar China ta raka shi har mota ta dawo. Iyalle ta ce nan da sati ɗaya zaki tafi, ba za ki yi min sati har 2 ko 3 ba, saboda me? Saboda na gaji da sintirin mijinki. 'Yar China ta ce to shikenan ni gwara ma na tafi, dama na gaji gida duk zafi ba AC ba komai, can abin da na ga dama nake yi, amma nan duk kin bi kin takura ni, mijina yana can yana ta ƙamshi shi ke kuma jikinki duk ƙauri, dama ni manage nake yi da ke, ina kwanciya a bayanki wani fayau. Kamar yadda Iyalle ta furta 'yar China tana yin sati tawaga ya zo suka tattara tare da komawa gidansu tana murna. Rayuwa na tafiya sannu-sannu sai lokacin cikin Amna ya cika cif daidai EDD ɗinta, amma bata haihu ba, ta yi nauyi da yawa, dole sai masu aiki dattijai masu ƙwari guda biyu aka kawo Amna suna taya ta aikin gida, yayin da su ma cikin su Samira duk ya tsufa banda 'yar China babu ciki. Bayan sati ɗaya da cikar EDD ɗin Amna, cikin dare suna kwance ta kasa kwanciya, naƙuda ta fara, kasan bed ta koma ta zauna tana daurewa, tun tana dannewa har ta kasa ta bugi kafar Ahmad da ke bacci bai san me ake ciki ba. A hankali ya buɗe idonsa ta ce ka tashi don Allah mu tafi asibiti, wallahi ina jin haihuwa zan yi, wash Allah marata.
Wayyo gadon bayana. Ahmad yana ta nuƙu-nuƙun tashi, ta fashe da kuka tana buga jikin bed. Ba shiri ya dire a ƙasa da kayan baccinsa, ya ɗauko mata wani zani ta ɗaura a saman kayan baccinta, ya kifa mata hijab tare da ɗauko kayan da ta nuna masa ta shirya a cikin wata jaka, duk na haihuwa ne. Ta tanaji komai abinta. Ɗauka ya ce, ta ce ɗauko har bowl ɗin jaririn. Ahmad ya ɗauko ya sauka da gudu-gudu, sauri-sauri ya saka kayan a mota ya dawo ya ɗauke ta ya kwantar da ita a bayan mota. Nafisa ta kira da Mashkur, yar China ta saman windo ɗinsu ta leƙo. Jin maganganu ta tashi tawaganta, ta ce ga Amna can tana fama, Allah ya tsare tsare mugun ji, yau za ta san uwarta ta kawo ta duniya. Tashi mu tafi na koyi darasi kafin nawa. Tawaga ya ce ke da kika yi bari, an ce wani barin ma ai ya fi haihuwa azaba, kuma idan kun je kun tarar mata akai me za ku yi mata? Mu yi mata addu'a kawai. Samira ce ta fito da ke, ita ma ta bi ta taɓa yi aka tafi da ita. Kafin ma su ƙarasa hospital an sanarwa mama, tuni Mashkur a daren ya je ya ɗauko mama suka taho asibitin. Amna kuwa tana ta daurewa ba ta kuka. Shiru kawai ba ta magana, da alama tana shan wahala. Private ne, single room ita ɗaya aka ba su. Bayan an duba suka ce haihuwa ce ta zo gab. Ahmad suna waje hankalinsa a tashe, kawai tagumi ya buga. Mama da su Samira suna ciki tare da likitoci. Taimakawa Amna suka yi har aka samu Amna ta santalo ƙaton ɗanta namiji kamar yadda suka gani a scanning. Tana haihuwa ta suma, sai da ƙyar Amna ta farfaɗo, ta sha wahala amma ta yi haƙuri ta yi juriya matuƙa. Jaririn Nafisa ta goge da man zaitun da na hab fes a tawul aka naɗe shi. Yaron girmansa ya isa kamar ba daga jikinta ya fito ba. Samira ce ta kai wa Ahmad jaririn. Bai ma san ta haihu ba, suna zaune da Mashkur hankali a tashe sai jariri suka gani. Ahmad ko jaririn bai karɓa ba ya ce my world take, ya my world take? Ras take alhamdulillah, ba ta da wata matsala, yanzu ma gyara ta ake yi. Sai lokacin Ahmad ya saki ransa tare da godiya ga Allah yana mai karɓar jaririn. Shagala yayi da kallon sa baki nan a buɗe. Mashkur ya ce to malam addu'a fa zaka masa. Sai a lokacin ya shiga masa addu'a a kunne, sannan Mashkur ma ya karɓa tare da yi masa. Sai ga su tawaga su ma a daren sun zo sun iske an haihu ma. Jibson ya karɓi jariri yana cewa mun zama iyaye yau. Bash da Brown ma suka karɓa suna ta masha Allah. Sai tawaga shi ma har da cewa bari na masa shillo, ya ɗaga kamar zai shilla shi sama. Ahmad da bala'i ya daka wa tawaga tsawa zai ƙwace ɗansa yana masifa. Aikin banza, so kake ka hallaka min yaro? Dariya suka dinga masa gaba ɗaya. Sanadin haka ya karɓe ɗansa ya hana tawaga fafur. To masu sauraro, za mu dakata a nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.